Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin wasu rahotanni da muke ɗauke da su akan irin abubuwa da suke wakana a Gabas ta Tsakiya. Jim kaɗan dai bayan ɓarkewar ƙazamin rigima, ko kuma mu ce ƙazamin yaƙi tsakanin Isra'ila, Amurka da kuma ƙasar ta Iran, wanda a halin da ake ciki dai an doshi sati 3 kenan ana ci gaba da gwabza wannan ƙazamin faɗa tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar ta Iran. Da farko dai za ku ji irin yadda Amurka ta bayyana akan cewa tana buƙatar a zo a zauna a tattauna, ma'ana dai a yi sulhu da ƙasar ta Iran ɗin. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda Iran ɗin ke ci gaba da ƙara kai wasu zafafan hare-hare duk da irin kashe mata jagorori da Amurka da Isra'ila suke yi, amma hakan ya ƙi ya sanyaya musu gwiwa gurin ci gaba da ƙara kai wasu ƙazaman hare-hare akan Amurka da kuma wato ƙasar ta Isra'ila. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasar Amurka a Washington ta bayyana akan cewa an ga wani jirgi marasa matuƙi yana yawo akan guraren da manya-manyan ministoci da masu faɗa a jin ƙasar Amurka suke, wanda abin ya jefa ayar tambaya a cikin zukatan al'umma kan cewa duk irin tsaron da Amurka take da shi, ta yaya za a ce cewa an ga wannan bakon jirgi mara matuki yana shawagi a sararin samaniyar? Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa akwai yiwuwar za su janye dakarun sojojin nasu daga yankin Gabas ta Tsakiya, duba da irin yadda suke samun nasarori. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasar Iran ta bayyana akan cewa kwata-kwata ba ita ce ta kai hari Turkiya da wasu gurare ba, domin Isra'ila a yanzu Isra'ila tana yunkurin ganin ta fara haɗa ƙasashen musulmai a Gabas ta Tsakiya faɗa, duba da irin yadda take ganin cewa Iran ta ƙi ta ɗaga ƙafa a barin wuta da take musu, shi sa ta fara amfani da wannan damar ta fara kai wasu harare kan wasu ƙasashen musulmai domin a zargi Iran ne da kai wannan harin, inda ƙasar Iran ta fito ta musanta akan cewa kwata-kwata ita bata kai hari ƙasar Turkiya ba, kawai ana gudanar da hakan ne domin Isra'ila ta sa faɗa ya ɓarke tsakanin ƙasashen musulmai a yankin Gabas ta Tsakiya. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sannan masu sauraro, muna daidai ɗaya tambaya a gare ku: shin masu sauraro, kuna ganin ya dace da a zo a zauna a teburin sulhu, a yi sulhu a kawo ƙarshen wannan rigima, ko kuma a'a, kuma dai kuna goyon bayan ƙasar Iran akan cewa ba za su yi sulhu ba har sai sun yi nasara ko kuma har sai sun yi shahada, irin yadda ita yanzu Amurka take duba yiwuwar ganin cewa a zauna a teburin sulhu domin a gudanar da sulhu, irin yadda su kuma ƙasar Iran suna ganin cewa ko da kuwa an yi sulhu, hakan fa ba fa lallai ba ne ya burge su, gwara su ci gaba da barin wutan? Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha mai albarka, zan mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotanni. A halin da ake ciki dai, ƙasar Iran fa ta bayyana akan cewa a shirye take domin ci gaba da gwabza yaƙi da ƙasar Amurka da kuma ƙasar ta Isra'ila, yayin da su kuma ƙasashen duniya ke ganin cewa fa matuƙar idan ba a san hanyoyin da ya dace a bi domin a taushi ƙasar Iran ba, to fa tabbas wannan rigima ba fa san inda zai tsaya ba, duba da irin yadda Iran ɗin duk da ana kashe musu shugabanni, amma su kuma suna ci gaba ne da ƙaddamar da wasu munanan hare-hare, wanda a halin da ake ciki dai, duk da a jiya ana gudanar da bukukuwan sallah, rundunar dakarun kare juyin juya halin musulunci ta Iran ta sanar da gudanar da rukuni na 70 na harin ramuwar gayya da take ci gaba da kaiwa mai suna Operation True Promise 4. Rundunar IRGC ta ce wannan sabon farmakin ya nufi wurare sama da guda 55 da Amurka da gwamnatin Isra'ila suka mamaye a faɗin yankin Gabas ta Tsakiya. Wato dai ƙasar Iran ɗin ta kai wasu harare gurare guda 57 a cikin ƙasar Isra'ila da kuma sansanin sojin Amurka a daidai lokacin da ake gudanar da bukukuwan sallah. Tashar Press TV ta ƙasar Iran ta ce hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Asabar 21 ga watan Maris, wato a yau kenan. Rundunar ta bayyana farkon sa'o'in wannan sabon harin da cewa sun kasance fashe-fashe masu ƙarfi, ɓarkewar wuta da kuma gungun hayaƙi a duk faɗin yankunan da aka nufa. Ta ce lokacin da aka kai hare-haren, wato a jajiberin ranar ƙaramar sallah wadda ke nuna ƙarshen watan alfarma na azumin Ramadana, yana nuna sabon yanayi ga musulmai. A cewar sanarwar, an nufi sansanin sojojin Amurka guda biyar a lokacin wannan samame, waɗanda suka haɗa da Al-Kharj a Saudi Arabia da kuma Al-Dhafra a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Ali Al-Salim a Kuwait da kuma Erbil a yankin Kurdistan na Iraki da kuma babban ofishin rundunar ta biyar ta sojojin ruwan Amurka da ke Bahrain.
Rundunar ta ce an kai hare-hare ne ta hanyar amfani da tsarin makamai masu linzami na Qaem da Imad tare da jirage marasa matuƙa. Tashar Al Jazeera ta kamar da tashar Al Jazeera ta kawo rahoton, Giro 24 TV take kawo muku. Tashar Al Jazeera ta bayyana wannan mataki na ramuwar gayya a matsayin wani ɓangare na babban tsari na raunana makiya a hankali. Kamar yadda ƙasar Iran ɗin ta bayyana akan cewa ita fa yanzu ne za ta ƙara ɗaura ɗamarar gudanar da ci gaba da yaƙi, tunda an riga da an fita daga cikin wata mai alfarma, watan Ramadana. Sanarwar ta ƙara da cewa ayyukan da IRGC ta gudanar sun mayar da hankali ne kan yankuna masu muhimmanci a tashar jirgin ruwa ta Haifa da kuma birnin Tel Aviv. Daga cikin sauran wuraren da aka ambata an farmaka akwai Hadera, Kiryat Ono, Savion da Ben Ami. Ta ce an harba makamai mai linzami na Khorramshahr 4 da kuma makaman Qatar masu ɗauke da bama-bamai da dama waɗanda suka yi ɓarna fiye da yadda maƙiyi yake zato, kuma suka taimaka wajen daɗa taɓarɓarewar yanayi a yankunan da aka mamaye. Halin da ake ciki dai, ƙasar ta Iran ta bayyana akan cewa ita fa a shirye take, babu magana a zo a zauna a yi sulhu ko kuma tsagaita wuta. Inda tun da aka fara yaƙin nan dai Iran ke ci gaba da ƙara kai wasu munanan hare-hare a kan sansanin sojojin Amurka da ke ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasar ta Isra'ila. Duk da ita ma Iran ɗin tana ci gaba ne da karɓan wasu baƙin makamai da kuma irin yadda ake wa shugabanninsu ɗauke ba daɗi. Duk da dai ana ganin cewa me yasa Iran tana ci gaba da kai farmake-farmake, amma kuma Isra'ila da Amurka suna samun nasarar yi wa shugabanninsu ɗauke ba daɗi, inda wasu ke ganin cewa fa tabbas kamata ƙasar Iran ta ƙara mai da hankali a cikin gida, domin munafukai waɗanda suke zama da gwamnatin Iran ba ƙaramin illa suke yi wa ƙasar ba, domin su ne suke baiwa Amurka da Isra'ila bayanan sirri gurin ci gaba da kashe manya-manyan ƙasashen irin su Ali Larijani da kuma Ayatollah Ali Khamenei, wanda sannan kuma akwai wasu da dama da ƙasar ta Isra'ila da Amurka suka sake samun nasarar kashewa a halin da ake ciki yanzu. Duk da dai Iran ce kan gaba gurin kai munanan farmake-farmake, amma kuma ita kuma ana yi wa shugabanninsu ɗauki ba daɗi. Shi yasa wasu na ganin cewa fa kamata Iran ta mai da hankali sosai gurin ci gaba da kula da al'amuran tafiyar da cikin gida. Shi yasa dai masu sauraro, kafin mu ci gaba da kawo muku rahotannin, shin wani irin shawarwari kuke ganin ya dace Iran ta fara ɗauka akan irin yadda ake wa shugabanninsu ɗauki ba daɗi? A halin da ake ciki dai, tuni dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana ƙasashen NATO a matsayinsu na cewa matsoratan ƙasa ne, tabbas suna da tsoro. Jim kaɗan dai bayan da ƙasar NATO suka fito suka bayyana matsayarsu akan cewa kwata-kwata ba za su taɓa ba wa Amurka dakarunsu domin a tura su mashigar ruwa ta Hormuz domin su ba da kariya ba. A baya dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi kira ga wasu manya-manyan ƙasashen duniya, musamman ƙasashen NATO, akan cewa su bayar kowace ƙasa ta ba da gagarumin manya-manyan dakarunta da kuma jiragen yaƙi da jiragen ruwa domin a kai su mashigar ruwa ta Hormuz, gurin da ƙasar Iran ta datse ta hana wucewa da dakon mai da ake ratsawa ta wannan gurin, inda shugaban Amurka ya buƙaci ƙasashe akan cewa su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a yi wa Iran taruwan dangi, a nuna wa Iran gazawarsu a wannan mashigar. Sai dai kuma tuni da ƙasashen duniya da kuma ƙungiyar NATO suka fito suka bayyana kan cewa sam ba za su taɓa ba da sojojinsu domin ba da kariya a mashigar ruwan ba, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kira su da matsorata. Shugaban Amurka Donald Trump ya kira sauran ƙasashen mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO da matsorata. Trump ya kira su da matsorata ne saboda matsayarsu ta rashin goyon bayan Amurka wajen tursasa wa Iran buɗe mashigar Hormuz. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, ya ce mambobin ƙungiyar sun koka kan tsadar man da aka tilasta musu biya sakamakon yaƙin, amma ba sa son taimakawa wajen buɗe mashigar ruwan Hormuz, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin ya bayyana. Sai dai kuma tuni dai Trump ɗin ya bayyana kan cewa Amurka ya zama mata dole za ta aiki da sojojin ruwa kimanin 2,500 zuwa Gabas ta Tsakiya. Wasu jami'an Amurka da ba a bayyana sunansu ba sun ce Amurka na shirin sake aikewa da dubban dubban ƙarin dakaru da jiragen yaƙi na ruwa zuwa Gabas ta Tsakiya. Jami'an na Amurka sun ce dakarun kimanin 2,500 za su bar sansanin USS Boxer da kuma runduna ta 11 da ke California zuwa Gabas ta Tsakiya domin tabbatar da tsaro. Haka zalika dai tuni dai wato sabon shugaban juyin halin ƙasar ta Iran Mustapha Khamenei ya zargi Isra'ila da kai hari ƙasashen musulmi domin raba kan musulmai a yankin Gabas ta Tsakiya.
Jagoran addinin Musulunci na Iran Mojtaba Khamenei ya musanta ikirari da rahotannin cewa Iran ta kai wa Turkiyya da Oman hari. A wata sanarwa da tashar Iraniya a wata sanarwa ta taya Iraniya murnar zagayowar bikin shekarar Nowruz, Mustapha ya ce Iran tana matuƙar mutunta maƙwabtanta, musamman waɗanda ke gabashi, inda ya bayyana cewa ƙasar Pakistan tana da muhimmanci sosai a wurin mahaifinsa. Mustapha ya kuma ƙara da cewa yana ɗaukar matakan da suka dace wajen kulla alaƙa mai ƙarfi da ƙasashen Pakistan da kuma Afghanistan. Dangane kuma da hararen ramuwar gayya da Iran ke kaiwa ƙasashen Gabas ta Tsakiya, Mustapha ya ce Iran ba ta kai hari kan Turkiyya da Oman ba kasancewar suna da kyakkyawar alaƙa. Rundunar sojojin juyin halin ba ta kai musu hari ba kwata-kwata. Ya kuma zargi Isra'ila da yaudara domin ta raba kan Iran ɗin da maƙwabtanta. Irin yadda Mustapha Khamenei ya zargi Isra'ila kan cewa tabbas akwai wata ƙulla-ƙulla da suka ƙulla, irin yadda suke neman ganin cewa sun raba kan musulmai a yankin Gabas ta Tsakiya ko kuma su ga sun haɗa su faɗa. Kamar yadda Mustapha Khamenei ya zarga kan cewa tabbas lamarin Isra'ila dama tun asali akwai yaudara a ciki. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce muna son tattaunawa da Iran, to amma kuma babu wanda za mu yi magana da shi. A wani ƙwarƙwariyar taron manema labarai, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin ya bayyana a wani ƙwarƙwariyar taron manema labarai, inda ya bayyana akan cewa muna so mu tattauna da ƙasar ta Iran, amma kuma mun rasa da wa za mu tattauna. Sai dai kuma Trump ya ce muna jin daɗin hakan. Ya kuma ƙara da cewa Iran na da burin mamaye Gabas ta Tsakiya, inda ya nanata cewa idan da a ce suna da makamin ƙare dangi da za su iya amfani da shi. Kamar yadda shugaban ƙasar Amurka ya bayyana kan cewa tabbas a halin da Iran take ciki, da Iran suna da makamin ƙare dangi da fatani sun afka wa al'umma da shi. Ana dai yi wa kalaman na Trump kallon shiga tsaka mai wuya bayan kashe jagoran jamhuriya da dama da Amurka da Isra'ila suka yi na samun hakikanin jagoran da za a tattauna da shi. Dama dai masana na cewa kawar da Khamenei da wasu manyan jagororin ƙasar babbar matsala ce, kasancewar sabbin jini da ke da ra'ayin riƙau za su iya tasowa su kuma ƙi sauraron kowa. To halin da ake ciki dai, mutane suna ganin cewa fa Isra'ila da Amurka su daina tunanin cewa kamar nasara suke samu, duba da irin yadda a yanzu waɗanda idan an kashe jagororin akwai matasa masu sabbin jini waɗanda suke da ra'ayin riƙau, waɗanda su ne suke maye gurbin shugabanni da ake kashewa, waɗanda su kuma kwata-kwata ba za su iya tattaunawa da Amurka da Isra'ila ba, domin suna ganin da su tattauna da su gwara su mutu a matsayin waɗanda suka yi shahada. Shi yasa da wasu ƙasashen duniya na ganin cewa fa tabbas Amurka da Isra'ila su daina murna domin kashe jagororin Iran da suke yi, hakan ba ƙaramin matsala zai ci gaba da haifarwa a ƙasashen duniya ba, domin maimakon a ga an zauna an yi sulhu, to kuma hakan zai ƙara jawo taɓarɓarewar al'amura ne, domin waɗannan sabbin matasa da ake ba su mukamai na tsofaffin jagororin da ake kashewa a Iran suna da wani irin ra'ayi, sannan kuma jinin su na tafasa, ba za su taɓa yadda su zo su zauna a teburin sulhu ba. Za su ce dole dole sai sun yi abin da za su nuna duniya cewa su ma sun kai, ko kuma a kashe su, kamar yadda suke bayyanawa kan cewa kwata-kwata a shirye suke domin ci gaba da ƙara gwabza yaƙi. Irin yadda mutane da dama ke ci gaba da ganin laifin Amurka da Isra'ila akan cewa tun farko su ne dai suka saba alkawari, kuma kazalika tun farko su ne suke ci gaba da ƙara hura wuta wannan rigima. Magana ma a zo a zauna a yi sulhu, hakan fa zai yi wuya. Matuƙar idan Amurka da Isra'ila suna buƙatar a yi sulhu, to fa ya zama musu dole sai an san yadda za a bi domin a taushi ƙasar Iran da kuma jagororinsu, duba da irin yadda matasa ne ake ba su, kuma matasan da yanzu haka ake ba su mukamai a ƙasar Iran ɗin sun mafi waɗanda Amurka suke kashewa taurin zuciya da kuma tsatsauran ra'ayi da kuma tsauraran matakai, waɗanda ana ganin cewa fa tabbas wannan rigima za ta yi wuya a iya shawo kanta nan kusa. Wannan al'amari sai dai kawai a ci gaba da addu'a a farwala wa Allah, domin a halin da ake ciki fa wannan rigima da ya taso kai, ƙasashe da dama ne ke ci gaba da asara, musamman ma irin yadda ƙasashen duniya ke ci gaba da asara, musamman ma ta gefen mai da dai sauran abubuwa da dama. Haka zalika Birtaniya ta amince ta ƙyale Amurka ta yi amfani da wasu sansaninta na soji, amma kuma ta ce za a yi amfani da su ne kawai wajen kariyar kai dangane da kai hare-hare a cibiyoyin kera makamai masu linzami na Iran. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce Birtaniya ta ɗauki darussa daga kurakuran da aka tafka a Iraki, waɗanda shi ya sa ma bata shiga shirin kai wa Iran hari ba tun da farko. Babu dai tabbacin irin abin da Amurka ke shirin yi da sansanin RAF Fairford na Birtaniya, amma kuma an ga yawaitar hada-hadar Amurkawa a sansanin sojojin sama na Gloucestershire, inda ake ganin jirage masu jefa bamabamai na sauka da tashi a wannan gurare. Yanzu dai al'amura dai da dama ne da yake ci gaba da ƙara taɓarɓarewa, irin yadda Iran ta gargaɗi Birtaniya kan baiwa Amurka sansanoninta. Iran ta shaidawa Birtaniya cewa baiwa Amurka damar yin amfani da sansanoninta tamkar shiga cikin yaƙi ne gadan-gadan, kamar yadda ministan harkokin wajen Iran ɗin ya shaida. Abbas Araghchi ya yi waya da takwaransa na Birtaniya Yvette Cooper, inda ya shaida musu cewa duk wani taimako da Birtaniya ta baiwa Amurka to zai iya ƙara ta'azzara yanayin ne. Araghchi ya kuma zargi Birtaniya da sauran ƙasashen Turai da nuna son kai kan abin da ya kira tsokana ta ƙuru-ƙuru da Amurka da Isra'ila ke yi. Rahotanni na cewa Araghchi ya kuma yi kakkausan suka ga Birtaniya bisa ƙin sukar hararen Isra'ila a ma'adanan iskar gas ta South Pars na Iran. Duk da ƙasar Isra'ila sun fito sun bayyana akan cewa ba za su sake kai hari kan makamashin iskar gas ta ƙasar ta Iran ɗin ba. A yanzu dai fa al'amura dai suna ci gaba ne da ƙara dagulewa, irin yadda a halin yanzu shugabannin duniya na ci gaba da ganin cewa ya dace fa a nemo mafita, kuma kazalika a samo wasu hanyoyi na sulhu waɗanda ya dace a bi domin ganin an shawo kan wannan rigima, domin ita Iran fa kusan kullum zuciyar ta ƙara tafasa yake yi. Su kuma Amurka suna bayyana kan cewa suna samun nasarori a irin yadda suke ci gaba da wannan gumurzun, irin yadda ita ma a nata ɓangaren Iran ke ci gaba da bayyana kan cewa ita ma tana samun nasarori, irin yadda ake ganin cewa fa tabbas wannan al'amari zai yi wuya a iya shawo kansa nan kusa. Yayin da kuma ƙasashen duniya ke ci gaba da asara, irin yadda kuma farashin man fetur da gangan man fetur ke ci gaba da ƙara tashin goron zabi a ƙasashen duniya.